Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hoton Rahama Sadau ya janyo wa Annabi ɓatanci.
Kowa yana da 'yancin yin abin da yake so, martanin Aisha Yusuf kan shigar Rahama Sadau.
Nuhu Abdullahi zai angwance ranar 4 ga watan Disamba na 2020. Tuwasha da Falalu Ɗorayi sun yi magana akan shigar da Rahama Sadau ta yi, musamman Falalu Ɗorayi ya yi magana ne cewa ba abu ne da za a yi shiru ba, domin idan aka yi shiru kamar a ce ta ci gaba da yi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hoton Rahama Sadau ya janyo wa Annabi ɓatanci. Rahama Sadau ta wallafa hoton da ya janyo cece-kuce inda duk gaɓoɓin bayanta a waje. Ta wallafa ne a shafukanta na Twitter da Instagram inda masu bibiyanta suna ta tofa albarkacin bakin su. Yayin da ta wallafa a Twitter sai wani ya yi ɓatanci ga Annabi a ganin hotonta, inda ya rubutu ne cikin harshen Turanci ga fasaran, inda yana cewa na tabbata idan da Annabi Muhammad yana raye zai so wannan, tabbas kuna kyautatawa. Rahama Sadau ci gaba da kyan gani a wurin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka tsare mana addinin musulunci.
Kowa yana da 'yancin yin abin da yake so, martanin Aisha Yusuf kan shigar Rahama Sadau. A jiya ne dai wasu hotunan Rahama Sadau suka karaɗe shafukan sada zumunta inda suka janyo cece-kuce sosai. Sannan mafi yawan musulmai daga arewa suka Allah wadai da su, yayin da yawancin 'yan kudu suke sukar masu Allah wadai da shigar ta Rahama Sadau. Sai dai 'yar fafutukan nan Aisha Yusufu ta bayyana cewa masu kare Rahama Sadau ba su da bambanci da masu zaginta, inda ta bayyana cewa hakan su ma suke musgunawa waɗanda suke saka hijabi wani lokuta har da zagi, inda ta ce don haka kowa a ƙyale shi yana da 'yancin yin abin da yake so.
Nuhu Abdullahi zai angwance ranar 4 ga watan Disamba na 2020. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Nuhu Abdullahi, wadda yana ɗaya daga cikin fitattun jarumai a masana'antar, zai angwance a ranar Juma'a 4 ga watan Disamba na 2020. Jarumin zai auri Jamila Abdulnasir. Za a ɗaura auren ne a masallacin Alfurkan Juma'at Mosque, Alu Avenue, Nasarawa GRA Kano, misalin ƙarfe 1:30 bayan sallan Juma'a ranar Juma'a 4 ga watan Disamba na 2020. Kannywood Exclusive ne suka sanar da haka a shafin su na Instagram inda suka wallafa hoton jarumin da ma katin gayyatan. Jarumi Nuhu Abdullahi zai angwance ranar 4 ga watan Disamba na 2020. Fatuwasha da Falalu Ɗorayi sun yi magana akan shigar da Rahama Sadau ta yi, musamman Falalu Ɗorayi ya yi magana ne cewa ba abu ne da za a yi shiru ba, domin idan aka yi shiru kamar a ce ta ci gaba da yi ne. Falalu Ɗorayi ya yi nasiha na musamman akan shigar da Rahama Sadau ta yi, inda ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa jan hankali, yin ɓarna ko yaɗa ta kowace iri bana goyon bayanta. Lallai shigar tsiraici ga mace musulma sharri ne mai girma gare ta da kuma al'umman da ke cikinsu, kuma shigar zubar da mutuncin family ɗinta ne. Rashin magana kan wannan yana daidai da kace a ci gaba da aikatawa, ita kuma ukubar Allah idan za ta tashi zuwa za ta shafi kowa ne. Allah ya shirya mu.
Nasiha da jan hankali ba da tozarci ba, ita hanya mafi kyawun musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi nasiha akan wata ɓarna da ya ga yana aikatawa. Ita dai ɗabi'ar shigar banza nema take ta zama ruwan dare a al'ummarmu, abu ne da yake faruwa a rayuwa yau da kullum. Mu duba gidajen biki, gidajen suna, tarurruka, makarantunmu, tun daga firamare za ka ga wasu yara mata na tafiya babu ɗan kwali, sai gashinsu a ɗaure, ballata a je secondary school ko university. Duk waɗannan suna faruwa a gaban iyaye, malamai, yayyi, kawunai. Mace tana da darajar gyaruwa, gyaruwarta gyaruwan al'umma ne. Mu tashi tsaye mu nusar da su kunyarsu da mutuncinsu domin gyara 'ya'yanmu masu zuwa a gaba. Rasulullah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku masu ciwo ne, kuma kowannenku za a tambaye shi game da abin da aka bashi kiwo. Kofar tuba a buɗe take da duk wanda ya yi kuskure. Gaggawar istighfari ya fi jinkirta yinsa. Dukkanmu masu laifi ne, Allah ne yake rufa mana asiri. A ci gaba da addu'a neman gafaran Allah. A ƙarshe ga hadisin annabin tsira sallallahu alaihi wasallam akan masu fitan saraici, ya ce ƙarshen zamani za a samu wasu mata ga tufafi a jikinsu amma tsirara suke, tufafin bai rufe saraicinsu ba. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sine musu domin su sinanne ne. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Allah ka shirya mu da zuriyarmu ga dukkan musulmai baki ɗaya. Wajibi ne mazan matanmu mu tashi mu yaki shaiɗan la'anannen Allah. Yadda bai bar uban talikin Annabi Adam ba, haka kuma ba zai bar mu ba. Yakinsa kullum shine ya sa mu kauce hanyar Allah mu bi tasa ɓacacciyar. Allah ya shirya mu baki ɗaya, ya sare mu biyewa zuciyarmu. Amin. Fati Washa ta yi Allah wadai da yadda abokiyar sana'arta ta wallafa irin wannan shigar, inda tana cewa sai da kika sa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Misa'a. Kuma ni trustee ce ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria. Na fito zan yi magana akan abin da jarumar fim Rahama Sadau ta yi, wanda yau kwana biyu ake ta magana akan abin. Yadda ta saka wani hotonta na tsaraici na baɗala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha. Rahama Sadau ta yi abubuwa. Na farko, ta zo ta yi waƙa da wani namiji yana kama ta, aka zo aka dakatar da ita a cikin ƙungiyar mu ta 'yan fim. A lokacin da aka yi wannan abin, ta nemi afuwa. Kusan ina ɗaya daga cikin mutanen da na nema wa Rahama Sadau a matsayina na mace kuma shugaba a masana'antar Kannywood, na nema mata afuwa akan abin da Rahama ta yi. Aka zo aka ƙara yin kashi na biyu. Rahama Sadau ta zo ta yi birthday, ta saka wata riga ta tsaraici wanda tsaraicin ta ya fito a ciki. Aka zo aka ƙara, aka yi ta maganganu, aka yi ta maganganu. A lokacin ban tofa tawo ba, amma a wannan karan ba na tare da Rahama Sadau, maganar Allah da ma'aiki. Duk mutumin da zai yi sanadin da za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi azim ni Rashida ba na tare da shi. Kuma ina ba wa masana'antar Kannywood shawara, kada wani ya kuskura ya zo ya ce wai zai kare Rahama Sadau akan wannan izgilancin da ta yi. Wallahi duk wanda ya ɗaure mata gindi akan a yi mata afuwa, dan na ga ta yi wani bidiyo na rashin kunya da ya kana har tana kuka, wanda ba daidai ba ne ba wannan. Kan wani mutum ya ɗauki wani uzurin wannan. Manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Manzon Allah ya fi ƙarfin wasa. Kusan abin da zan ce, rashin tarbiyya daga gida yake fitowa. Da ta samu tarbiyya, iyayenta suna da rai, ka kalli yarka tana irin wannan shigar har ta janyo sila da za a taɓa manzon Allah, billahi lazi la ilaha illa wa, idan ya ta ce ko in rataye ta ko kuma in yayyanka ta in zuba ta a kwandon shara, dan ba ta da wani amfani. Ba uzuri a maganan nan. Duk wani ɗan fim ɗin da ya ce yana tare da Rahama Sadau, wallahi ba ma tare da shi.
Ba a taɓa jin irin wa'annan maganganun. Duk abin da za a Kano ba na irin magana in ce zan yi magana, amma abin da ya sa an taɓa masoyina, an taɓa gishirin rayuwata, da shi nake alfahari, da manzon Allah na dogara. Shine gata na, duk wani abu da nake a rayuwata annabi shine mafakata, a nan nake fakewa, ina fakewa da shi. Don haka duk wanda zai taɓa mutuncinsa, wallahi bana tare da shi, bana tare da Rahama Sadau. Ina Allah wadare da wannan abin da kika yi, Allah wadare da wannan abin da kika yi, da Allah Ubangiji ya jeho ki a cikin ƙungiyar Kannywood. Wannan kika zo kika assasa masifa, ake kallon ake cewa ni bakin ciki na ma da ake cewa fim ce. Wallahi azim wannan abin da kika yi kin nuna wa mutane turu kala ɗinki. Dole sai an yi bincike akan rayuwarki, dan ɗan musulmi cikakke da ya tashi a tsatsan musulunci, wanda ya fito ta har cikin musulunci gaba da baya, ba zai wannan abin da kike mai nuna tsaraici har ka janyo a taɓa mutuncin manzon Allah. Da mun kina mu'amala da kafirai, kowa ya san kina mu'amala da kafirai. Ke ce fim ɗin da kika nuna kanki a duniya, shigarki masana'antar fim ba ƙaramin lalata ta kika yi ba, saboda abubuwan da kike wasu suna yin koyi da ke. To ba ma tare da ke, wallahi azim ba ma tare da ke, ba na tare da ke. Kuma duk wani ɗan fim in dai namu ne baya tare da abin da kika yi. Don haka duk hukuncin da ya kamata a yi miki, kuma Allah zai hukunta shi da kanki. Kuma ni ina tausaya wa rayuwarki yadda za ta kasance miki, nan duk mutumin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa wa, rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Kin yi kuskure a rayuwarki, ba kuma ki da wani bakin da zaki zo ki yi magana. Dan da yau kika taɓa yin irin wannan izgilancin da baɗalar, da sai a ce wannan karo na farko ne a yi miki afuwa. To afuwa da za a yi miki ita ce mu ce Ubangiji Allah yi miki abin da kika yi. Masifar da kika jefa mu a ciki, Ubangiji Allah ya duba ki, ya san hukuncin da zai miki. Allah ne kaɗai san hukuncin da zai miki, amma ba mutum ba. Kuma maganar dakatarwa daga ƙungiyar fim, an kore ki, ba dakatar da ke aka yi ba, an cire ki daga cikin 'yan fim, ba kya tare da mu, ba kya tare da mu. Ki je can ki karata da waɗanda ke tare da su. Sai a rinka yin abubuwa, wasu mutane 'yan sarrewa suna ɗaukan bidiyon ki suna ɗora Instagram. Me za a yi da ke? Me kike da shi? Nawa kika tara? Me kika ajiye? Gaya mana, fito ki bugi ƙirjin wata hidima da kika wa manzon Allah da za a ce za a ɗaga miki kafa ita. Duk harkar baɗala aka ce sai a ce Rahama Sadau tana ciki, Rama tana ciki. Ya subhanallah. Allah yi mana tsari da iri irin ki ma ba ke ba, iri irin ki ma wanda ya haɗa zuri'a da ke da wanda yake mu'amala da ke, Allah ya mana tsari da shi. Duk wani munafikin da yake mu'amala da ke, yake supporting ɗinki, Ubangiji Allah ya tona mai asiri shi ma. Kowaye Allah kai ko ni ce Allah ya tona min asiri. Ba ma tare da ke wallahi, ba ma tare da ke. Kin zalunce mu, kin hana ni bacci tun jiya, ban rutsa ido na ba da na ga da na jiyan da ake maganganun nan aka faɗa. Ba na fatan Allah ya nuna min ma abin da kika yi. Ba mutu ne kirki ba ce ke. Kina tare da fushin Ubangiji dan kin taɓa masoyinsa, kin taɓa abin da ya fito a rayuwarsa ta duniya da lahira. Akan me zan ce ina tare da ke? Kin janyo abin da aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah akanki.